أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan na wannan shekara na 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da rana na 8 ga watan 3 shekara na 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Ahmad, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Nisa. A darasin da ya gabata a jiya ko shekaran jiya ko, mun tsaya ƙarshen aya na 65 a cikin wannan sura mai albarka. A yau bi iznillah za mu tashi kan farkon aya na 66. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci, ba mu ikon karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce walau anna katabna alaihim.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Ubangiji ta'ala ce walau anna katabna alaihim. Ubangiji ta'ala ce da za mu wajabta a kansu, su masu saɓon Allah nan, masu aikata abin da Allah ya hana ɗin nan na laifuka daban-daban, da za mu wajabta musu cewa aniktulu anfusakum, ku kashe kanku, aw ukhriju min diyarikum, ko ku fita daga gidajenku, umarni daga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce saboda saba wa Allah da suka saba, ma fa'aluhu, ba za su iya yin wannan umarnin ba, ba za su iya bin wannan umarnin ba, illa qalilan minhum, sai ɗan kaɗan cikin su kaɗai za su iya bin cika wannan umarni. Allah ta'ala ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai a ce sun aikata abin da aka yi musu wa'azi a kansa na barin abin da Allah ya ce a bari, na aikata abin da Allah ya ce a aikata, lakana khairan lahum, da hakan ya fi musu alkhairi akan saba wa Allah da ƙin bin umarnin Allah da suke ta aikata ta yi, wa ashadda tathbita, kuma da shine yafi tsanani ko yafi kai matuƙa wajen tabbatan imaninsu. Amma saboda kasancewansu masu saɓo, Allah ta'ala ce da za mu wajabta musu su ce su yi wannan saɓo ma da ba za su yi ba. Abun nufi, mazinaci, inda aya za ta zo daga Allah, hadisi ingantacce ya zo daga manzon Allah, a ce an suke ƙofar zina a yi ta yi, wala da kaga an daina zina. Ma'ana masu zina da za su kyamaci yin zina, da za su daina yi, su asalin mazinatan da ba za su yi ba. Kun san me yasa? Saboda ɗabi'ar su ɗabi'a ce ta a saba umarnin Allah. Ai tun da yanzu Allah ne ya hana, to shi yasa suke yi. Amma da Allah zai ce a yi, Allah ya ce to ma fa'aluhu illa qalilun minhum, da ba za su yi ba. Masu kisa ɗin nan, Masu duk wani dangin sabon Allah da kake gani, Allah shi ya yi mu, shi yake faɗan abu. Ya ce da Allah ne zai kawo aya cewa su yi, to da ba za su yi ba, da sai ɗan kaɗan, sai asalin masu imani. Mun fahimta? Kuma da a ce Allah zai ce to ku kashe kanku saboda laifi kaza laifi kaza, ba za su iya kashe kan nasu ba sai ɗan kaɗan. Shi yasa hadisi ya tabbata, hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Azhar ya rawaito daga Isma'il daga Abi Ishaq as-Sab'i, ya ce lokacin da wannan ayan ta sauko, walamma walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum, da ayan ta sauko, qala rajulun, wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law amarana la fa'alna walhamdulillah allazi afana. Yace wallahi mu kam da Allah zai ce mu kashe kanmu, to da ba abun da zai hana mu kashe kanmu. Amma sai ce mu gode wa Allah da ya kare mu bai mana irin wannan umarni ba. Mun fahimta? Sai ce wannan labari da ya faɗi na cewa da Allah zai ce mutum ya kashe kansa, shi zai kashe kansa saboda bin umarnin Allah. Sai labarin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ga wane da ayan nan ta sauka ga abin da ya faɗa. Annabi sai ya gaskata ya ce inna min ummati la rijalan imanun asbatu fi qulubihim min aljibalir rasiya. Yace tabbas a cikin sahabbaina, cikin mutane na akwai waɗanda imani, wato tabbatan imani, kafuwar imani a zukatansu ya fi kafuwan manya-manyan duwatsu da muke gani. Ma'ana akwai waɗanda imani tabbace ke cikin zukatansu, babu shakka a cikinsa. Duk umarnin Allah ba sa shayi, ba sa ɓata lokaci, ba sa jinkiri. In dai Allah ya ce a yi, to cika umarnin Allah suke yi. Annabi alaihi salatu wassalam wato ya jingina wa maganan wannan sahabi, kuma ya nuna tabbas a cikin sahabbansa akwai irin waɗannan, kuma al'ummarsa ba a rasawa har duniyar ta tashi. Haka za a yi ta samun nagartattu tabbatattu akan imaninsu. Duk abin da Allah ce su yi ba za su ainihin yi taraddudi ba, kai tsaye za su yi aikata wannan umarnin Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum. Da sun aikata, to fa da hakan shi yafi musu alkhairi. Su Yahudu wato ainihin ba za su iya ba. Yahudawa sun rantse suka ce wallahi laqad kataballahu alaina alqatala faqatalna anfusana. Faqala sabir wallahi law kutiba alaina iqtatalu anfusakum la fa'alna. An samu kaurewan cece kuce tsakanin Bayahude da wani ainihin sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suka ce ai mu Allah ya ce mu kashe kanmu, yana nufin kakanninsu. Mun fahimta? Can suratul Baqara inda Allah ce wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. A lokacin da Annabi Musa ya ce ya ku mutane na, kun zalunci kanku, kun saba wa Allah, don haka ku tuba. Kuma na daga cikin hanyar tuba shine faqtulu anfusakum, ku kashe kanku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine mafi alkhairi a gunku a wurin mahaliccinku, makagin halittanku shine Allah madaukin sarki. Ku kashe kan naku shine yafi sauƙi akan ku ki dangane da azaban da zai biyo bayan ƙi ɗin, gwanda ku kashe kanku. Inda a ƙarƙashin wannan aya malamai sun kawo a wancan irin Yahudawan sun bi wannan umarni ko Allah ya jefa musu abun nan duhu a cikinsu, kowa ya ɗau takobi suka kama sare junansu. A wurin an kashe mutane sama da 70 a wannan wurin. Malamai suka ce ikon Allah, iya waɗannan da suka riƙi ijil, wanda suka riƙi ijil, wa izwa adana Musa 40 lailatan, ayan bayan kafin wannan 40 lailatan thumma takassumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun thumma afawna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Bayan Annabi Musa alayhi salam ya tafi sai suka riƙi ɗan maraƙi. To wannan laifin riƙon ɗan maraƙin, iya wanda suka ba da goyon baya sai da aka kakkashe su a wannan kital, a wannan yaƙi da suka yi na kashe juna da juna, kashe kai da kai. To shine yanzu wannan ba Yahude sai yake wa sahabin nan alfahari, ai a da Allah ya ce su kashe kansu, sun kashe kansu. Mun fahimta? Gashi ko kuma musulmai yanzu Allah na zargan cewa walau anna katabna alaihim An iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Allah ce da yanzu Allah zai ce ku kashe kanku ko ku fita daga gidajenku, ku bar nan ku yi hijira, da kaɗan ne za su bi wannan umarnin. Wannan sahabi sai ya ce wa ainihin Qais, wato shine Thabit bin Qais kenan. Thabit bin Qais sai shine sahabi, sai ya ce wa wannan ba Yahude, ya ce masa wallahi da Allah ya rubuta mana la fa'alna, da mun aikata mu ma. Wannan magana kake yi, da Allah zai ce mu kashe kanmu, ba abun da zai hana mu ɗau makami mu kama saran juna, sai in Allah ya ce mu tsaya mu tsaya, wanda suka mutu su mutu. Wato za mu bi umarnin Allah ko da akan kisan kai ne, ko da Allah cewa ya mu kashe kanmu, ko da Allah cewa ya mu bar gidajenmu, da za mu tattara. In ya ce kar mu ɗau komai, ba abun da za mu ɗauka, haka za mu fishe mu bar gidajen saboda bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi alaihi salam da labarin ya je masa, sai ya faɗi wancan magana da muka karanta a baya. Sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ummati la rijalan al-imanu athbatu fi qulubihim min jibalin rasiya. Annabi ya ce cikin sahabbaina akwai mazajen da imani, kafuwar imani a zukatansu ya fi kafuwar manya-manyan duwatsu. Wato ka kwatanta babban dutse, duk yadda ka kalla zaka ga yana girgiza ko? Allah ce waje Allah fiha rawasiya shamikhatin, mun sanya dogayen duwatsu kafaffu riƙaƙu, wato tabbatattu a ban ƙasa. Don ka gane dutse tamkar kusa yake a ban ƙasa, shi yake riƙe da waɗannan duwatsu suka ɗaure ƙasan. Mafhum? Da ita Allah ya ɗaure ƙasan ba ta girgiza. To waɗannan duwatsun kafuwansu Allah ya ce wato imanin muminin cikin sahabbai ko al'ummar annabi ya fi waɗannan duwatsu kafuwa. Allah ka samu cikin bayinka muminai masu tabbataccen imani. Allah ta'ala ce wala unna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi. Allah ce da dai sun aikata abun da ake musu wa'azi akai, lakana khairan lahum, da haka shi yafi musu alkhairi akan aikata sabo, wa ashadda tasbita, da kuma yafi musu, da yafi zama wato da yafi gaskata imani din, ma'ana da yafi gaskata imanin su, da imanin su ne ya zama mai imani na gaske, babu shakka cikinsa. Sai Allah ce wa izan
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Ubangiji ta'ala ce wa izan, a lokacin nan ko da sun bi umarnin Allah, tabbas da lahadainahum, mun shiryar da su ajaran, lahadainahum siratan mustaqiman ko la idan la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai girma daga gare mu.
وإذا لآتيناهم
Ma'ana idan Allah ya yi umarni sai ka bi umarni Allah, to abinda Allah yake dubawa ya saka maka ɗa'arka, miƙa wuyarka, biyayyanka. Mun gane ko? To shi Allah ba abun da yake so irin wannan, ya ce kai kai. Yanzu ka kwatanta mana ko kai a cikin ƴaƴanka, yaron da yake ma biyayya, wanda da ka aike shi a guje zai je, ko wasa bai zai yi ba, a take ya kawo maka saboda ya san muhimmanci ka kai babansa ne. Da kuma wanda in ka aike shi ba wai ba zan je ba, amma sai ya ta ɓata ma lokaci, wa za ka fi so a ranka? Duka ƴaƴanka ne, amma sai ka ji ka fi son wannan mara kyau, wanda da ka aike shi zai biya ma buƙata. Sai ka ga shi ma da za ka ga wani buƙata na shi, sai ka ga za ka iya son ma ka fifita shi ka yi masa. Sai dai kawai saboda lura da haƙoƙi sai ka danne wani abu, amma za ka bi jin ka fi son mai maka biyayya a yaranka, wanda za ka ce ya bari ya bari a take, ba sai ya nuna kamar bai da kunya ba, wanda za ka ce yi ya je ya yi a take, sai ka ga ka fi son sa. Haka a matanka, in kana da mace sama da ɗaya, wacce ta fi ma biyayya ka fi son ta, wacce ta fi ma ɗa'a ka fi son ta, wacce ta fi girmama ka da mutunta ka ka fi son ta. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce da sun aikata abin da aka umurce su ɗin, Allah ta'ala ya ce wa izan la'atainahum min ladunna ajran azima, aiko da mun ba su lada gwaggwaba, lada mai girma, lada mai yawa saboda da'an da suka yi. Ɗaya kenan. Sannan wala hadainahum siratan mustaqima, Allah ce da mun shirya su hanya miƙaƙƙe duniya da lahira. Duk mutumin da ya zama mai yi wa Allah biyayya, mai yi wa umarnin Allah biyayya, mai hannuwa daga hannun da Allah ya hana, To insha Allah duniyarsa da lahiransa za ka ga aseti take tafiya, za ga bai da matsala. Duk sanda ya zo kaucewa, Allah da kansa ba zai bari ba, sai Allah ya daidaita shi. Mun fahimta? Duk sanda wani abu zai zo zai taɓa aƙidansa, zai iya taɓa rayuwarsa ko imaninsa ya firgice, Allah sai ya tsare masa, sai ya sa mai garkuwa, sai ka ga ya samu kariya, sai ya shirya kan wato sai ya daidaita akan hanya miƙaƙƙe daidaicici. Saboda me? Saboda ya bi Allah. Allah, in kana son Allah ya kula da lamuranka, to ka mai da'a. In kana son Allah ta'ala ya biya ma bukatunka na duniya da lahira, to ka bar abin da Allah ya ce ka bari, shikenan sai ka kuɓuta. Allah ya taimake mu. Sai Allah ta'ala ya ce wa man yuti
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula, duk wanda yayi wa Allah da'a, ya bi Allah sau da kafa, war rasula, kuma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sau da kafa, to lallai masu biyayya ga Allah, masu biyayya ga manzon Allah, ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi wa ni'ima ta ƙololuwa, minan nabiyina, daga cikin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, wasiddiqina, da siddiƙai, washuhada, da shahidai, wasalihin, da bayin Allah nagartattu. Allah ya ce kai, wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da wa'annan in suka zama abokan zaman ka gobe kiyama. Madalla, madalla a ce waɗannan group ɗin a cikin su kana kusa da su, su ne abokan hiranka, tare kuke shaƙatawa, sanda za a haɗu a wurin mahaɗa kana haɗuwa da irinsu. Madalla da irin waɗannan a ce su ne rufaka ɗinka. Aljanna akwai tasha-tasha, ko mu ce kasuwanni na baje kolin sati-sati wanda za a ke haɗuwa. To a irin waɗannan kasuwannin, ko waɗanne da irin darajarsu, kowace kasuwa da irin waɗanda suke cinta. Ba wai kasuwa ne don ka je ka sayo hajiyat, wasu bukatu ba, a'a, kasuwa ce da za a je ta haɗuwa, ma'ana matattara ce, wani lambu ne na shaƙatawa, wurin hutu ne na musamman, wanda wannan wurin ba gidanka yake ba, ba gidana yake ba, ba gidan kowa yake ba. Wuri ne da ake haɗuwa wurin ko mako mako, ko bayan kwana kaza, bayan kwana kaza. Mun fahimta? Duk lokacin za a ke haɗuwa da abokan arziki waɗanda ka san su, kuka zauna zaman alkhairi a duniya, sai ka haɗu da su a wurin ku gaisa. To irin wannan haɗuwa ɗin, kowa da irin waɗanda, da irin darajarsa, da irin waɗanda zai haɗu da su. Sannan hatta gidaje ɗin, maƙwabtaka na zama, kowa yana ainihin kusa da layin sani. Don haka sai Allah yake nuna mana yi masa biyayya da manzonsa na ɗaga mutum, yana ɗaga darajar bawa, ya kai shi kusa da waɗannan manya-manyan bayan Allah salihai, annabawa, siddiƙai, irin layin su Abubakar kenan radiyallahu an, shahidai irin layin sauran sahabbai da yawa wanda suka yi shahada, sannan salihai irin layin dukkanin bayin Allah nagartattu, wanda salihin ɗin yana ɗaukar dukkan bayin Allah nagartattu, wanda al'amuransu yayi kyau, sirrinsu da bayyanensu duka yayi kyau, ba munafunci, su ake kiransu salihin. Allah ka samu cikinsu. Nana Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi, ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula, yana cewa ma min nabiyyin yamradu illa khuyyira baina dunya wal akhirah. Babu wani annabi da zai yi rashin lafiya, rashin lafiya na ajali, face mala'ikan mutuwa in ya zo ba wai kawai dare da yake zuwa ya ɗauki ransa ba, sai ya ba wa annabin zaɓi. Ranka ya ɗaya, Allah ya turo ni, ya ce kuma ɗayan biyu ne, in kana buƙata to yanzu sai mu tafi da kai, in ku kana da sauran buƙata a nan duniya sai in koma wa Allah, don Allah ya ce in nemi izinin ka, sai ka yarda ɗauki ran, sai ka yarda mu tafi tare. Kowane annabi in rashin lafiyan ajali ya kama shi, a haka ake ɗaukar ransa. Sai na Aisha take ba mu labari, ta ce Wa kana fi shakawahu allati qubida fiha, a cikin rashin lafiyar manzon Allah da ya rasu ciki, akhazathu bahatin bihattin shadidatin, sai ga wani suma mai tsanani ya ɗauki manzon Allah. Manzon Allah sai kamar ya suma sallallahu alaihi wasallam. Bayan farfadowa da yayi, ya kulu, sai Nana Aisha ta ce ta ji manzon Allah na cewa a san da ya farfado yana cewa ma'allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. A'a, ni kan na zaɓi a tafi da ni can cikin waɗanda Allah ya musu nima, a kai ni gun annabawan Allah can kusa da su, kusa da shahidai, kusa da siddiƙai, kusa da salihai. Wato sai ta ji annabi na faɗin wannan kalma. Fa alimat annahu khairan. Na Aisha tace to alhamdulillah, alkhairi ne. Wato ruɗe wanda abun nan suma da yayi ba wai suma ne na rikicewa ba. Annabin Allah baya rikicewa, ko kwakwalwarsa ba ta rikicewa duk halin da yake ciki. Don haka wannan sai yake nuna mana iya ƙololuwan daraja. Can a wani ruwaya tace ta ji tana cewa annabi na cewa Allahumma ila rafiqil a'la, Allahumma ila rafiqil a'la. Sai ta gane annabi an bashi zaɓi ne, kuma ya ba da zaɓinsa. Mun fahimta, ya dangwala, ya yi sainin cewa kawai a ɗauke shi a tafi da shi. Daga lokacin ta gane annabi zai rasu, ta gane annabi ya zaɓi ya koma gun ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, an ba shi zaɓi tun daga abin da ta ji ya faɗi. Mafhum? To wannan sai ya nuna idan kana son ka kasance cikin waɗannan tawagogi, to lalle ka zama mai yi wa Allah ɗa'a. Ma'anan ɗa'a wa Allah, ka bi duk abin da ya ce gwargwadon iyawa, ka bar duk abin da ya hana. Sannan ka yi wa manzon Allah ɗa'a. Ma'anan wannan, duk abin da aka ce ma ya tabbata daga manzon Allah ka bi shi, duk abin da aka ce annabi ya hana ka bari, shikenan. In kai waɗannan abubuwa a rayuwarka, to insha Allah mutuwanka ke da wahala, kiyama ke da wahala, sai dai ka ganka kusa da waɗancan group ɗin. Allah taimake mu. Wani mutum ya zo, wanda hadisin Jafar ya ruwaito, bayan wasu saukan wannan aya wa man yuti Allah war rasula. Da ayan ta sauka, Jafar ya ce sai sahabbai suka kama tattaunawa a tsakaninsu, suka ce to yanzu gashi an ce, wata ran suka kama tattaunawa kai cewa kad alimna anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lahu fadl ala man amana bi. Annabi dai shine shugaban wannan addini, shi ya zo da kiran nan, mun sani duk wanda ya bi shi bai kai shi daraja ba. Su yasu suke tattaunawa sahabbai a su yasu, sai suka ce kuma mun sani cewa darajar gidan aljannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba daidai take da duk wanda ya bi shi ba. Mun fahimta? To yanzu ya za a yi waɗanda suke tare da shi a nan su haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam, su iya ganin sa in ya shiga gidansa na aljanna? Suna cikin wannan tattaunawa sai Allah ya saukar da wannan aya, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Allah sai ya saukar cewa a kwantar da hankali, annabi bare muku tsadan gani ba a aljanna in dai kun bi Allah, in dai kun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle haɗuwa da shi yana nan. Akwai wani taro da za a ke yi, wato ainihin a cikin me, a cikin aljanna ɗin, a wata lambu da Allah ya tanadar na musamman, wanda bai kan wannan layin bare iya zuwa wurin ba, bare iya zuwa wurin ba. To a wurin za ake ganawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, kamar da hadisi na Aisha ya tabbatar, sai wani daga cikin sahabbansa ya zo a murtuke da fiska, fiskansa a dame, a turɓune. Annabi ya gan shi bai gane mai ba, bai saba ganinsa haka ba. Annabi ya ce masa, a'a, kai wani, me ya same ka, ya na ganka haka? Sai ce, ya Rasulullah, akwai damuwa. Ya ce, me damuwar? Ya ce, ya Rasulallah, innaka la habbun nasi ilayya min nafsi, na fi son ka akan kaina, akan komai duk duniyan nan. Annabi ya ce, na san haka, na fahimci haka. Ya ce, to ya Rasulallah, wa ahabbu ilayya min ahli, na fi son ka akan iyalaina. Annabi ya ce, na sani. Wa ahabbu ilayya min walidi, na fi son ka akan babana da mamana. Annabi ya ce, haka ne, imaninka ya cika ƙwarai. Don wannan yana daga cikin cikamakon imanin mumini, ya fifita son manzon Allah akan komai. Mun fahimta? Akan komai, hatta kansa. Annabi alaihi salatu wassalam Yana sauraron wannan bawan Allah sai ya ce, to matsala ta ya Rasulullah da ka gani fuska ta a turbune a haɗe ɗin nan shine cewa wa inni la akunu fi baitin wa azkuruka fama asbiru hatta atika. A nan duniya tunaninka in ya taso mini, jimre haƙuri bana iya jimre haƙuri, sai na tashi na baro gidana tiriyan tiriyan na zo gidanka na ganka sai in samu kwanciyar hankali. Saboda tsaban ƙaunar manzon Allah da yake yi, idan ƙaunar begen ya tashi masa komin wato dare, in ba ya san annabi ya shiga gida ba, zai taso ya zo don ya ga annabi don hankalinsa ya kwanta. Ya ce kaga halin da nake ciki dangane da sonka ya Rasulallah, amma yanzu kawai abin da ya dame ni shine sai na tuna zan mutu, zaka mutu. To idan muka mutu ya Rasulallah, aljanna ka ta can annabawa ne, can koluwar firdausi, kuna can sama. Ni ko in na samu shiga aljannan, ta ya zan yi in ganka? Ya zan yi kuma in jimre rashin ganinka ya Rasulallah? A yanzu dai a duniya da zaran son ganinka ya motsa, ko gona nake ko kasuwa nake, zan baro aiki in kamo hanya in nufi inda kake in ganka. To a aljanna fa in ka tafi gidanka ina can makale ƙasa ƙasa, ta ya zan yi in ganka idan begen ka ya taso mini? Maganan da ya faɗa kenan. Annabi da ya ji bayanin sa sai ya yi shiru, bai ce mai komai ba. Sai wannan ayar ta sauko, wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya saukar da aya don ya ainihin kwantar wa wannan bawa nashi hankali da sauran ma dukkanin muminai masoyan Allah da manzonsa, cewa duk wanda ya bi Allah ya bi manzonsa to lalle yana tare da annabawa. Duk mako sai ka hira da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta, sai an haɗu a wannan lambu, a wannan wurin shaƙatawa. Duk juma'a za a haɗu a wurin, kuma ka san yinin juma'a, yinin aljanna ba irin na duniya ba ne. Mun fahimta, za ka iya ɗaukan yinin aljanna ɗaya a matsayin yini ɗaya da za a yi wannan shakatawar, zai iya ɗaukan shekara 1000 wannan yinuka da muke cikinsu. Mun fahimta, shekara 1000, alfa sanati mai mata udu, shekara 1000 yini ɗaya ne ana nan ana shakata ana hutawa, ba irin ɗan awowin na 12 dare ya shigo ba irin wanda muke ciki ko. Yanzu ka duba shi muka fara azumi, yau ana 8, an yi mako guda a lissafin yinuka har da dauriya ko mako guda, kuma kan kara inda lafiya yanzu zaka ga wani juma'a ya zo shikenan sai a ce an yi rabi. Mun fahimta, shi yasa ake son mu yi aikin alkhairi a waɗannan yinukan da ba su taka kara sun karya ba, za ka je kai mori wancan rayuwa na dindindin. In ka gagara jimrewa a waɗannan yinukan da ba su taka kara sun karya ba, sai kai hasarar rayuwar dindindin. Abinda shari'a take jan hankalin mu kenan. Mun fahimta, kai kanka in ka je kai daga masaukinka na kabari, ka san wannan masaukin ya fi ƙarfin abun da ka aikata wa Allah. Baka isa ka aikata wa Allah aikin da zai baka wannan masaukin ba, in dai ka je a matsayin bawan Allah na gari. Mun fahimta, daga masaukin kabari yadda ake saukan bawan Allah nagarcecce a kabari, yadda mala'iku za su zo suna tarairayanka, suna lalaminka, su wasa'a ma wuri, su ma shimfiɗu irin wanda baka taɓa tunani akwai irin su ba, ka ji wani irin ni'iman da baka taɓa jin irin ta ba. A ce i bacci, baccin da ba mai taɓa ka, ba mai ma ihu, ba mai farkar da kai sai ran tashin kiyama. Kana can ranka yana can yana cikin wata tsuntsuwa a aljanna tana zagayawa da shi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Kai ku kana nan kana ta baccinka, ana ga ka rube, ana ga kayi waye, kai kana can kana jin daɗin ka. Kamar yadda Allah ce, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Suna raye, suna cin more rayuwarsu a gurin Ubangiji subhanahu wataala. To haka duk bawan Allah na gari in ya mutu, Allah ka samu ikon, ka ba mu ikon aiki da wato ainihin abun da ka yarda da shi, aikata abun da ka yarda da shi. Don haka shi irin wannan ka'ida na da'a wa manzo sallallahu alaihi wasallama yana da ka'ida. Akwai ayyukan da ake son lizintansu. Shi yasa Allah ya kawo sharaɗin bin Allah, sharaɗin bin manzon Allah, shi ke sa mutum ya samu wancan daraja ɗin, shi ke sa mutum ya samu wannan daraja ɗin. Akwai hadisi wanda aka roto zuwa ga ainihin Ka'ab bin As-Salami, ya ce kuntu abitu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam fa ataituhu bi wudu'ihi wa hajati. Yace ina kwana gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da na ji ya motsa ya tashi zai yi qiyamul laili, sai na yi mazan ɗauko masa ruwan alwalansa.
In miƙa masa asuwakensa. Kafin bayan na zuba mai ruwa ya yi alwala, bayan ya dawo hajarsa, in mai shimfiɗin da zai yi nafilansa. Ya ce wannan shine aikinsa, hidimar da yake wa manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Don haka wata ran manzon Allah ya yi nafilan dare ya gama, tun kan daren ya ƙare sai ya kira shi kusa ya ce zo mana, ka daɗe kana min hidima. Ya ce haka ne ya Rasulallah. Ya ce to shikenan, sal, roƙi me kake son na maka, wani tukuci kake son in baka? Ya yi shiru, ya ce ya Rasulallah, ni kam as'aluka murafaqataka fil janna, roƙona shine ka roƙa min Allah in zama ga gidanka, gani gani ga ka a aljanna, kullum in ke ganin ka. Ya ce aw ghaira zalik, ba wata buƙatar he wannan? Ya ce iya wannan ne shi nake so. Mana ko zai canza, ba za ka canza wata buƙatar ba, wannan ce buƙatar da kake so? Ya ce shi dai wannan ita yake so. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce to shikenan, in Allah da ni zan roƙa ma Allah kuma za ka samu, amma fa inni ala nafsika bi kasarati sujud, wancan matsayin da ka roƙa ba ƙaramin abu ba ne, ka taimaka mini da akan kanka don cimma wannan burin. Mun fahimta? Ta hanyar yawanta sallar dare, kake tashi da dare ka yawanta sujjada wa Allah. In ka yawanta sallar dare, to insha Allah za ka samu wannan matsayi da ka nema na zama kusa da ni a aljanna. Ashe sai an tsaya ko? Da'an ana buƙatar ya zama da'a da kuma neman abun da zai ƙarfafi da'a. Bayan ka yi farille, ka yi waye, ka haɗa da nafiloli. Wannan daga cikin abun da zai taimake ka ka kusanci annabawa, ka samu zama kusa da bayan Allah. Don shi da ɗabi'arsu. Annabi kwana yake sallah ko? Har kafofinsa su kumbura saboda tsayuwa qiyamul layli. Mu kuma yanzu tarawihi, idan liman yana karanta shafi shafi, sai mun kara ɗaya anguwa da wuri cewa limamin nan na riƙe mana wuta a sallah. Ko ba haka ba ne? Kai rabin shafi shafi a tarawihi fa, saurayi abun kunya, matashi ka zo kana ihu wai an daɗe a tsaye, ta yaushe za ka yi abun da zai taimake ka? Ba iya tashi da dare kake kai nafila ba. Tarawihin nan ka dage ka yi sa mana mai kyau da imam. Manzon Allah ya ce wanda ya yi sallan tarawihi da imam har imam ya sallame, za a rubuta mai ladan yayi nafila, ya kwana yana nafila. Ashe ba ka ji mai dan minti 35, 40, 50 kai da liman ba. Kana saurayi, kana da ƙarfin jikinka, ina za ka, me kake nema? Wata 12 baka samu ba sai a wata ɗayan nan, wata ɗayan ma iya dare. Mafhum? To lalle mu dage. Annabi ya ce masa ya ka taimake ni akan kanka da yawan ta yi wa Allah sujjada subhanahu wa ta'ala, sai ka samu wannan matsayi. Ashe sai an dage. Wani mutum ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zo sai ya ce ya Rasulallah, shahidtu Allah ilaha illallah. Da farko dai na shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wato mumini ne shi. Wa annaka rasulullah, na shaida kai manzon Allah ne. Wa sallaitu kamsa, na yi salloli na biyar, ma'ana bana wasa, salloli na azhar, la'asar, magariba, isha'i ba sa kuɓuce mini, ba sa wuce ni, kullum yin su nake yi. Mun fahimta?
Sannan muna so a tunatar da mutane masu kwanciyar nan. Kar su ce mu muke maka musu, bai kamata a suna zaune suna ƙoƙari ba. Kar su ga kamar
To hikiman kawai a taɓa mutum cikin lalumi a ɗan tuna mishi, ko? A taɓa mutum a hankali a tuna masa, sai a hankali. A jimre mintuna ɗan kaɗan ne za mu ainihin tashi insha Allah. Allah ya taimake mu. A yi haƙuri, Allah ya ba mu nasara. Da haka wannan mutumi ya zo ya ce wa manzon Allah, na shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, na shaida kai manzon Allah ne, ina salloli na biyar, wa adaitu zakata mali, kuma dukiyata ina cire mata zakka, wa sumtu shahar Ramadan, ina azumin Ramadan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, kafin ya ce komai sai annabi ya ce masa, man mata ala zalika kana ma'an nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin. Annabi ya ce dukko wanda ya yi abun da kake yi ɗin nan kuma har ya mutu bai daina ba, yana kai, bai fasa ko ɗaya ba, to lalle in ya mutu akan haka yana tare da waɗannan group ɗin, tare da annabawan Allah da siddiƙai da shahidai a ranar tashin kiyama. Ashe abun yana buƙatar mai tsayuwa tukuru. Mun fahimta? Ka tsaya kan imaninka gam, kar ka yadda ya girgiza.
Sannan farillan da Allah ya wajabta maka, sallah, azumi, zakka, haji, in ka samu dama ka riƙe ka yi su, insha Allahu ta'ala wannan matsayin zai samu. Bugu da ƙari, in aka samu ka ƙara da nafila, abun sai ya ƙara ƙayatuwa, darajar sai ta ƙaru. Allah taimake mu. Haka Ubangiji ta'ala ya ce mana duk wanda ya yi wannan to ga matsayin da Allah zai bashi. Sai Allah ta'ala ya ce:
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Ubangiji ta'ala ce zalikal fadlu min Allah. Bayanin da aka yi nan falala ce ta Allah, ba kowa ke samun ta ba, sai an wanda Allah ya yi wa me falala din. Allah ka mana. Ba kowa ba ne. Gashi abun kamar da sauƙi ko, amma kuma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙawa, mai tsananin wahala ne ga wanda Allah bai sauƙaƙawa ba. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Zalikal fadlu min Allah. Ku gane fallar Allah in ta zo ta, to kan wanda ta zo ta ɗin shi zai same ta, wanda ba abun nan ba gare yi ba. Yanzu lokacin da talakawa suka yi tawaga suka sami manzon Allah suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusur bil ujur, masu dukiya sun kwashi lada duk sun tafi da ita sun bar mu. Annabi ya ce ya aka yi, me ya faru? Sai suka ce ya Rasulullah, yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu, suna sallah yadda muke yi, kaga a nan mun yi daidai, suna azumi yadda muke yi, musu mun yi daidai. Inda suka mana fintin kawai tasaddaquna bi fuduli amwalihi, suna da dukiya wanda ta haura bukatarsu, da haka suna ba da zakka, suna ba da sadaka. Mu ku talakawa ne, ba mu da ƙyar muke ci namu ma, balle kuma mu ba da wannan. Annabi alaihi salatu wasallam sai shi a to ai kuma Allah ya samu kuma fita, Allah ya muku da hanyoyin da za ku ba da sadaka ku zama daidai da su. Suka ce to a gaya mana ya Rasulullah. Annabi ce to maza ku je, dukkan tasbihi in kai sadaka ne, in ka ce alhamdulillah sadaka ne, in ka ce la ilaha illallah sadaka ne, in ka ga wani yana abun da bai dace ba kana shi sadaka ne, in ka ga wani yana sake kan abun da ya dace bai yi sai ka mai umarni, al'amru bil ma'ruf kenan, kai aikata sadaka ne. Mun fahimta, kalma mai daɗi zaka ga dan uwanka sadaka ne. Kaga mota dan uwanka ta makale, ka sa hannu kuka tura mishi, sadaka za a rubuta maka. Mun fahimta, wani zai aza kaya a kansa ko akan abun hawansa, ka taya ka kama mishi, sadaka ne. Annabi ya faɗi abubuwa da yawa wanda yin su duk sadaka ne. Sai sahabbai suka samu kwanciyar hankali, talakawa suka koma suka kama yi. Can kuma masu kuɗin za a bar su a baya, sai suka ji ai tasbihi sadaka ne, su ba za su yi ba, tahlili sadaka ne, kaza sadaka ne, duk sai aka dukufa. Talakawan sai suka kafa har yanzu a musu fintinkau. Sai suka koma karo na biyu gun manzon Allah, suka ce ya Rasulullahi, kaji kaji masu kuɗin nan sun ji abin da ka faɗa mana, su ma sun kama yi. Annabi ya ce to ku je ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falalar Allah ce na ba da ta ga wanda ya so. Da haka ya ɗan uwa mai arziki ko mai yawan kuɗi ko mai dukiya, ka sani Allah ne fifita ka, ba iyawanka ba, ba wayonka ba, ba tattalinka ba. Yi amfani da wannan falala da Allah ya ma ka sama wa kanka yardan Allah. Wallahi in ka mutu ka bar dukiya bata zama sanadiyar samun yardan Allah ka shiga aljanna ba, wannan dukiyan ba ta da amfani. Wannan dukiyan gonda babu da ita. Duk dukiyar da bata kai mai ita aljanna ba, babu amfaninta jama'a, inda mun sani wallahi babu amfaninta. Gonda ka zauna tukururunka, ka rayu kana wahala, ka mutu ka shiga aljanna, ya fi maka alkhairi so dubbunai dubbannai, ba ma 1000 ba. Mun fahimta, akan dukiyan ka same ta wai bata sama ma yardan Allah ba. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ta'ala ya ce zalika fadlun min Allah wa kafa billahi alima. Allah ya isa masanin komai da komai. Allah ta'ala shine masanin dukkan ayyukan bayi. Allah ta'ala shine masanin wa ya cancanta a shiryar, Allah sai ya shirya shi. Allah ka sa muna cikin bayanka da suka cancanta ka shiryar da mu kuma ka shirye mu. Allah shi ya san wa ya cancanta da samun taufiƙinsa, Allah sai mai tawfiki. Ya Allah ka muna taufiƙinka a rayuwar duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce ya allazina
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Ubangiji ta'ala a nan sai aka shiga maganan umartan muminai da ainihin zaman kota kwana, kar su zai zaman kara zubi. Musulmai a duk inda suke, kai musulmi kar ka zauna zaman kara zubi. A ce ƙaramin ɓarawa ma inda zai shiga, ko da ka gan shi kan Ya iso kanka, ko wuka ko arda baka da shi da zaka kare kanka. Musulunci bai yarda da wannan ba. Mun fahimta? Ƙaramin ɓarawo wanda watakila ma'anan ƙaramin ɓarawo wanda zaka je na ƙoƙarin ɓalla taga ko ƙoƙarin ɓalla ƙofar gida zai shigo. Mun fahimta? A ce ko wuka da zaka kare kanka da iyalinka da dukiyanka baka da, balle arda, balle kibiya, balle bundukiya baka da, kuma kana da daman ka mallaki kowane cikinsu. A'a, to wannan ba a yarda da wannan ba, ko ana zaman lafiya haka a yanzu. Mun fahimta? Balle a lokacin da ake yaƙi, a lokacin da ake yaƙi, to ko a yanzu ba daidai ba ne ka zauna haka kawai baka da ɗayan daga cikin abubuwan nan, ɗan ƙaramin abun da doka ta halatta ma ka riƙe. Duk abun da doka ya halatta ma ka riƙe, to kai ƙoƙari ka riƙe shi a matsayinka na musulmi, a matsayinka na miji, a matsayinka na magidanci. Kar ka zauna haka kara zube wai baka da ɗan wani abu da zaka kare kanka da shi, balle a irin yanzu. Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ku zu hizrakum, ku riki wato ainihin ku riki tattalin ku, tanadin ku, shine ma'anar wannan. Ku zama masu zaman tanadi, masu zaman kota kwana, shine ma'anar alhizr. Hizr shine ka zauna a ankare. Mun fahimta? Zaman ankare shi ake kiransa hizr. Zaman ankare shine kunninka, ganinka, ƙarfinka, basirarka, duk kana tunani da shi, kana tattale da shi, ta inda duk aka ce maki ya zo maka, za ka yi amfani da wannan dama da Allah ya baka, ka yi ƙoƙarin kare kanka gwargwadon hali da addininka da dukiyarka da iyalinka. Shine ma'anar ku zu hizrakum. Sai Allah ta'ala ce fanfiru subatin aw infiru jami'a, ku ainihin zabura, subatin, wato subatin, ku zabura a tare, a cure. Mun fahimta? Wato group group, ya ce subat, group ɗin nan su tafi, wani tawaga su bi wancan tawagan ta haka, wancan tawagan ta haka, ma'ana ku yi infari tawaga tawaga, a winfiru jami'a, ko ku yi infari gaba ɗaya ɗungurungun a cure a gu ɗaya, don ku kare kanku da addininku. Kar dai ku zauna ku zama ragwage, ku zama wai baku da tattali, ku zama wai maƙiyi duk sanda ya ga dama zai iya far muku kuma ya cimma burinsa a kanku. Kar ku zama haka, kar ku zama kanwan lasa a gun maƙiyi, abin da ake faɗa kenan. Kar ku zama abun renawa gun maƙiyi, kar ku zama haka. Ku zama a shirye, ya zama na maƙiyi ya san ku ba kanwan lasa ba ne, ya san in ya taɓa ku bare kai labari ba. To irin wannan zaman ya kamata ku yi, a kimtse kenan, a shirye. Allah ta'ala sai ya ce wa inna minkum.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa inna minkum, tabbas daga cikinku, la laman la yubatti an, akwai masu jinkiri, akwai masu jan baya, masu ja baya, masu ƙoƙarin kaucewa jihadi, masu ƙoƙarin nokewa su ƙi zuwa wurin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, kuma Allah ya san su. Fa in asabatkum musibatu, irin su duk lokacin da wata jarabawa ta same ku a yaƙi, kuka fita yaƙi, aka je aka ci nasara a kanku ko aka walar da ku, ƙala sai ka ji yana cewa qad an'ama Allahu alayya, Allah ya mini ni'ima ni kam, idh lam akun ma'ahum shahidan, da naki zuwa tare da su, da ban kasance tare da su ba. Munafiki kenan ko? Daga cikin ku akwai masu irin wannan hali. Ko a yanzu akwai wanda in za ku yi abu sai ka ga yana warewa na addini, in aka samu akasi kaɗan sai ce dama na faɗa ai, shi yasa ni na ki shiga. Mun fahimta? Kai ko kwamitin masallaci, idan kana ɗan kwamiti sai aka ja, sai an samu ɗan ware za ce ai dama ɗan kwamitin nan ga abin da suke yi, dama na ce shi sa ni na ki sa hannu saboda kaza da kaza da kaza da kaza. To baka sa hannu ka ba da gudumawar ka ba, shikenan kuma kai da an samu akasi sai ya zama damuwa. Amma da nasara za ta zo fa, sai ka ji mutum yana cewa kai wannan lamari dai fada da mu aka ba da gudumawa wannan, da da mu aka yi kaza, da da mu aka ba da nasara.
Mun fahimta? Yanzu misali Ramadan muke, mun shiga kusan mako guda ya tafi. Duk mutumin da wannan mako da ya tafi bai tsaya ya yi abun kirki ba, to fa duk nadaman da zai yi ta zama nadama a inda nadama ba ta amfani. Haka kuma Ramadan din za ta zo ta wuce. Akwai wanda ko azumin baya iya yi, azumin bai iya yi, sai ya ce ma ulsa, sai ya ce ma yunwa, sai ya ce ma kishi, sai ya ce ma wahala, ya ce ma zafi. Mafu in Ramadan din ta wuce sai ya ji haushi, da ma yi kawai gashi an yi an wuce. In fa yana da sauran imani kenan, in babu bai damu ba. Amma in akwai guntun imani a ransa, wallahi sai ya shekara duk sanda ya tuna ya saba wa Allah ransa a ɓace. Ka kaddara da ya biya ma. Mun fahimta? Sai ya shekara bai da walwala saboda ya saɓi Allah babban saɓo. To haka wanda ya azumi sai ya sake, ba karatun Qur'ani a watan, ba istighfari a watan, tarawihi ba da shi ba, shi ana nan ana buge-buge hada-hada. Mafhum? In watan ta wuce ko in ya ji romon da ake samu a irin waɗannan ayyukan alkhairi a wannan wata, sai ya cizi yatsa. A lokacin da cizon yatsan ba zai amfani ba. Mun fahimta? To kar ka yadda shaidan ya mai da kai baya, kar ka yadda. Duk sanda ake magana na aikin Allah, ka zama mai tanafusi da ɗan uwanka musulmai, ma'ana mai rigengeniya, kar ka yadda a barka a baya. Abin da ake nufi kenan. To munafukai sun kasance a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, daga cikinsu akwai wanda in za a tafi yaƙi lafiya yake, sai in an yi shelar yaƙi sai ya kama ƙirƙiro uzurruka na ƙarya. Mafu uzurruka na ƙarya, na matsalan gida, na matsalan jiki, na matsalan larurar rashi da kaza da kaza, wai don kar a sashi cikin jerin gwanon waɗanda za a tura yaƙi. Akwai irin waɗannan. Allah ta'ala sai ke ba mu labarin su a kowane fage akwai su. Allah ya ce fa in asabatkum musibatun, in wata musifa ta same ku aka samu akasi, sai ka ji kala yana cewa qad an'ama Allahu alai, Allah ya min nima, Allah ya taimake ni, ni kam izlam akun ma'ahum shahida, da ban kasance tare da su ba. Yanzu da ni ma na dawo da ido ɗaya, ko da na dawo da sararren hannu, ko da na dawo da suka biyar ko shida a jikina, kaga duk an je an musu jina-jina sun dawo. Haka da sun ga sahabbai sun dawo da raunuka, sai aka su munafukai su kama faɗin irin wannan magana. In ji Allah ta'ala, Allah na gaya mana ɗabi'a na munafunci. A ɗayan ɓangare fa Allah ce wala in asabatu
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Ubangiji ta'ala ya ce wala in asabakum fadlun min Allah, idan kuma aka samu nasara, falalar Allah ta zo, musulman suka ciyo galaba, watakila suka dawo da ganima tuli, to yanzu kuma za ka ga munafukan sun kama zazzare ido, sun kama cizon yatsa, sun kama jin haushi. Sai ka ji suna cewa Allah ce la yaqulanna, sai ka ji munafukin nan da ya bi yana cewa ka allam taku bainakum wa bainahu mawadda, su wane ya ba a sani aka so ba, kamar ba ƙauna, kamar ba ƴan uwantaka na musulunci, ba tare muke ba ne. Mun fahimta? Ya abun in aka samo sai a ci, mutum ya samu ya ci shi kaɗai ne ko? Wai me ake faɗa? Ya to wasa tare ci bamban ko? Eh, ka san Bahaushe in yi kalma wani lokaci sai ka tsaya sai kai nazari sai ka gane cewa fa tana da ma'ana mai zurfi. Sai su fara faɗin irin waɗannan kalmomi na nuna cewa sun ji haushi, na nuna cewa sun yi nadamar rashin zuwa. Za ta yi amfani? Ba za ta yi amfani ba. Sai su kaji suna cewa, in ji Allah, la yaqulanna ka allam takum bainakum wa bainahu mawadda ya laitani, sai ya kama neman kaito, ce kaito na kuntu ma'ahum, ina ma da na kasance tare da su. Kar ka manta a can cewa yayi kad an amallahu alayya izlam akun ma'ahum shahida, yanzu kuma cewa yayi ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ina ma da ina tare da su ni ma in samo ganima mai yawa.
Ni ma a yi da ni, ni ma kaza. Sai ya kama cizon yatsa, ya makara ko? Sai ya kama taragon maza. Mafu sanda za a tafi noma an ce wai sai ya kama cewa bakinsa na ciwo, haƙori kai. Bai iya zuwa gona ko? Amma sanda aka fara ebo amfani sai ka fara jin yana me, yana ci, yana ta abun nan, yana nadama, yana kufa ɗin nan da ake yi na jin haushin me yasa shi ma ba a yi noman da shi ba. To irin wannan ne. To yana amfanan sa, bai amfanin shi. Wannan misali ake yi. Da haka mutum ya ji tsoron jan baya da ainihin nesa da abun da yake umarnin Allah ne, sai ya zama ya waye gari cikin jerin gwanon munafukai. Munafunci shi ke tsirarwa mutum irin wannan sharri. Allah ka tsare mu. Da haka zaka ji munafuki yana ci irin wannan, yana cizon yatsa, in ji Ubangiji ta'ala. Da haka Allah ta'ala sai ya ce mutane iri biyu ne. A irin duk sanda aka ce wani aikin Allah ya taso, ana kasuwa biyu. Akwai masu miƙa wuya, masu yi don Allah. Akwai waɗanda kuma su suna nan laɓe, ba za su sa hannu ba. In ta ɓaci su kama dariya, su kama gwalo, su kama yaɗawa. In ta yi kyau su yi shiru, su noƙe, su kama jin haushi. Ko a yanzu haka lamarin yake. Za ka mutum kada zama cikin irin waɗannan, sai ya waye gari cikin munafukai, sai ya waye gari cikin waɗanda wato ainihin Allah ta'ala ya tsine musu. Don macin munafukai tsinuwar Allah ta hau kansu, don tsinuwar Allah ita ke kai mutum wuta, balle ma a ce can ƙasan ƙasa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Ina ga za mu tsaya kan sumunin nan ko abin nan Rubu'i ne ko?
Rubu'i. Na'am.
Rubu'i na ƙarshe ko?
Na'am, na'am.
Za mu tsaya nan insha Allah, gobe sai mu tashi a kai. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada a kai. Kuskure, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.